To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Jakadiya Alkhairi, Mama Ruwan Maliya, Maman Zamfara, Maman Sokoto, Maman Kebbi, Maman Ɗakin Gari. To gani nan Allah ya kawo ni kuma za mu ci gaba. Maman Tsafi, duka ni ce dai. E can Zamfara. Muna tare da bazawara mai dogaro ga Allah, labari mai dogon zango kenan.
Gaskiya.
Inda mu muka san yadda muke ta fama. A shirin da ya gabata, wannan shine karo na 22. Kuma a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji ranar ɗaurin auren wannan ƙanwa taki. Shi wannan miji naki New Life. Mun ji ya shigo yi miki alasanya alheri, ya biyo zugar ya alasanya alheri. To me ya ci gaba da faruwa dai da ba sauraro?
To a nan da suka shigo, salamu alaikum, na manta. Da ya shigo dama kafin ya zo abokanansa ne suka fara shigowa suka sami sai yaron sannan. To su wa'annan abokanan da suka san dan wani abun da ya faru na tsakaninmu na wannan hidima, amma ba su san matsalar da muke nake da ita a cikin gida ba. Kuma wannan rayuwa da nake da shi babu wanda ya sani daga ni sai shi, sai Allah, sai wannan kanwatawa da take gabana. Shikenan ya shigo cikin wannan ala sanya alherin ya same mu da wayannan abokanai, wai suna ban haƙuri in yi haƙuri, bai kyauta ba, amma yanzu ai gashi ya zo, komai ya wuce. To da na zauna na yi nazari an ta Sama'u, sai na gane ni fa tun farko haka yake yi. Ba ni da lafiya shiga inda ba a ɗaga waya, na gama jinyar kaina na samu lafiya ya fito. Ha'a, to a haka a haka na ga na aihu na yi 40 duk bai sanya aka yi na ciya na yi na shaya na yi na jinyar kaina duk bai sani ba. Shin yaron nan ya aka yi aka masa hakika bai sani ba. Wannan kan haka zan ci gaba da rayuwa da shi. To sai na wuce na tafi. Dan ma da yake ba sabo yayi da shi ba, tunda in ya tafi jimawa yake, yana kai hannu zai ɗauke shi da ya tsala ihu haka ya sake shi ya ruga da gudu ya bi ni. Na koma cikin gida. To wannan sirkatawa fa Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi rawar gani inda ta yi wa wa'annan yatawa kuɗin mota da wasu jikokinta guda biyu suka kamo hanya suka zo, kuma ta niƙo mun masara, garin masara, ta yi mun buhu guda ta kawo. Hidiman nan tuwon da aka yi ta tukawa kowa ya ci, baiwar Allah nan ita ta kawo mun shi, kuma ta zo aka yi hidima aka gama da ita kamar ita ce uwata. Don ni a yanzu ba da uwar da ta wuce mama. To an gama wannan shine sai ta fahimci kamar da matsala tsakanina da shi, shine sai take mun faɗa gashi gashi. Na ce mata mama nan ɗin ma fa ina fuskantar ƙalubalen rayuwa kaɗan kaɗan. Ta ce ba komi, dai ban fayyace mata komi ba. To Allah zai yi komai, dama ke kin sani ai koman ki ce Allah, to in Allah yadda zai miki. Ta dan min nasiha ta tafi. To daga masa kin daga masa waya bayan an gama hidiman nan komai, sai ya samu yayan mu, shi ya gane kuskurensa, a ban haƙuri in daga waya mu yi magana kaza kaza. Na daga waya ka dama in baki haƙuri in yi murna Allah sanya alheri. Na ce ai baka so Allah ya sanya alheri ba, kakka ƙara min magana abun da ya shafi wannan aure, bana so mu yi magana abun da ke tsakanina da kai. Shin kan da ka bar ni tsawon wurin wata 3, ɗan tallafin ma da nake samu na daina samu, da aurenka ko babu? Ya ce da aure. Na ce to yanzu me kake so a yi? A sai abin da kika faɗa, na ji maganar ki tana tsauri tana waye waye. Na ce a'a, ni ba maganar tsauri, ni yanzu ya na ai sai yadda aka yi da ni ai. Ba yadda na iya ai sai yadda aka yi da ni kawai, sai na kashe waya. To a haka dai kin ga ya zo daga Allah sai alherin, dama baro motar yayi ya dawo, ya kuma komawa, ya yi tafiyarsa ya bani haka. Da ci gaba da rayuwata, dan abun da Allah ya bani a dan sana'a na in mana abun da za mu ci, ina gurgurawa dai wannan jari har ya ƙare ma babu shi.
Shi jari.
Yawwa, sai dai wanda ya tashi masu kiwon da ba sa iya renonsu daga jarirai su kawo min in yi a biya ni. A haka a haka a haka, kwatsam ashe sai yana ta ƙarya wa mutane ya kashe mun ya fi miliyan 1 a bikin ƙanwata kaza kaza. Kawai abokinsa ya gaya wa matarsa, matar abokin ya ta mayar wa uwar gidana, ya ta ce eh gashi nan gida ya kama mun babban gida, sannan Kuɗin abinci, ga ni ga 'ya'yana, duk ya riƙe min. Haka fa yake gaya wa mutane. Shikenan ita kuma sai ta yi yaji.
Shazali kenan.
Ta ce tun da ya fi so na, ya fi kula da ni, ga 'ya'yansa nan ya iba ya kai min. To dai a haka dai da ya kira yayan mu wai mu sasanta, ɗauko yara a kamin. Na ce a kamin yara ya saki matarsa, ni ba zai kawo min yara ba. Na tsani 'ya'yansa, ba na ƙaunar 'ya'yansa, kaza kaza. In ba haka ba ya zan ce kar a kawo yara? To a nan yayan mu ma sai hau kaina da faɗa, ya za a iya ce za a kawo yara? Na ce yaya? Ya ce na'am. Na ce zamana da bawan Allah nan wani sirri ne. Na zayyano musu kaf Duk abin da ya faru.
duk abin da ya faru.
Na ce kayan barka da kuka zo kuka gani, shin kan matarka ta ce maka kawo kayan na aka yi, ko kuma ta ce maka zuwa ta yi ta ga kayan nan? Ya ce eh to na dai manta. Na ce zuwa ta yi ta ga kayan, ai bata ga yan uwansa ba ne suka kawo kayan. Na ce to ni na haɗa kayana saboda kar ku ji haushin shi ko ku ga nan ɗin ma ina cikin wani rayuwa mara daɗi, shi yasa na toshe wannan matsalar. Na ce ƙauri da aka kai muku, naman ƙauri, ni na yi wa kaina. Abinci a gidan nan in ya ban na sati ɗaya sai na ba kaina na sati 3. To yanzu gani da zuga mutum biyar a gabana, na samu ɗaya ta matsa. Idan ya ɗauko nashi shida can ya kawo min nawa? 11. Ɗan dabarar da nake muna samun ɗan abin da bai taka kara karya ba, kin ga mun taru a kai. In na hana nashi na ba nawa, a ce ya bani na hana 'ya'yansa. Kin gani a rashin hankali na namiji ta wani gefe ta wannan, wallahi na karɓi yaran zai sake ta.
Zai iya.
Yawwa, sai na ƙi karɓan yara. Na ƙi karɓan su, ba a ma kawo su gidan ba sai ce wa
Amma dai barin ɗan dawo, kin ce a rashin hankali na me?
Na namiji.
Na wani namiji.
Na wani namiji.
Yawwa, kar a ci mu tara.
Eh, a rashin hankali na wani namijin ai kamar ni ma na ce zai iya sakanta tunda ya samu inda za a riƙe mishi yara.
Eh, to haka Haka ne.
To kin gani nauyin sai ya min yawa.
Sosai.
Sai na ƙi ya faɗa inda ya shiga ba nan yake fita ba, kaza kaza. Na ce to wai ni da kake min ihu ma wai ka riƙe min yara, a ina ka riƙe min yaran ne? Ka ban 20,000 wata guda, a fasa 20,000 a wannan rayuwar da ake ciki.
Kaɗai da ke da wannan yaron.
Daga ni sai wannan yaron. Na ce yaya 20,000 za ta yi? Ya ce ba za ta yi ba a lokacin ya Komai, ko ruwa babu a gidan.
Kuma abinci da komai ko? Taɓiza.
Ko ruwa babu. Sai zuwan 'ya'yan nawa ne ma na samu sauƙin za su shiga makota su jawo min a rijiya su kawo min gidan. Na samu sauƙin sayan ruwan, ba kullum kullum ba amma dai ana siya. Kin gani a hakan na ce to ni bai riƙe min kowa ba, ni karan kaina ma bai riƙe ni gaba ɗaya ba. Ni dai na yi haƙuri, na yi shiru ne ina zaune. To kai ki haƙurin mana, kar ki haƙuri.
Ce?
Eh, magana kan ba sai ta girmama ba. Na ce in ba dan ina ganin darajar manyana da suke ce min in yi haƙuri ba, da wayar taka ma fa ba zan ɗaga ba. To ni giwa ce ta buɗe baki na fito kenan, bani da manya. Na ce ina na sani kawai da ga ina na sani nan wai na mai rashin kunya, shi yana ga haƙuri zai yi da aure na. Na ce ta fi nono fari, Allah ya sa aka shi ya fi alheri, Allah ya sa aka shi ya fi alheri. Sai ya ce na sake ki. Na ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Ya Ubangiji Allah ya sa shi hakan shi ya fi alkhairi. Shikenan ina kashe wayata sai wai ya kira, dama ya kira yayanmu ya ce shi fa yana ganin zai sake ni. Yayanmu ya ce to ka bari ya ka sauko daga zuciyar da kake, in ko kai hukunci da zuciya za ka yi da na sani. Ai ko yana furta sai ya kira yayanmu, shi yana da na sani. Ya ce me na gaya maka? To a zo a ce min in yi haƙuri. Allah ya hani bakin shi an ta Sama'u ya ce ya mai da ni. Allah ya kulle masa baki kirib, sai dai faɗin yake a zo a ban haƙuri. An zo an yayanmu yana zuwa, na ce yaya kakka ƙara shiga wannan abun banni da shi, in ya kira ka ka ce ya kira ni.
Ya batun bashi?
Shikenan ai ba a ƙara bi ta kansa ba.
Wannan kuɗaɗen.
Wa a ƙara wallahi bi ta kanshi ba. Shikenan a haka in yana furtawa washe gari na kira mai mashin ɗin da yake turowa ya kawo min aika, na tattara komai nasa a cikin gidan na sa a buhu na ɗaure, na ce masa gashi kai gidan wance, kayan gidanta ne, gidanta za a kai, aka manta aka kawo min ka kai. Ana kai kaya na kashe wayata. Kai wannan kayan ma sai ya ƙara fusata shi, ya hana shi ya ce ya mayar. Ni ko kullum ina ta addu'a Allah kar ya bashi iko ya ce ya mai da ni.
Kawai aka kai kaya, sai ta ce masa, na ga kayan gidanka na gidan wanci, me ya faru aka kawo? Sai ce ta ɗan yi fishi ne amma za ta sauko. Shikenan, ba na gaya muku can ta yi za a kawo min 'ya'ya ba? To ba ta fa koma ba. Bata fi koma ba, 'ya'yan suna nan suna gararan ba, ba sa nan, ba sa nan. Ita ma da yake akwai kanwarta a gabanta, to kanwar ita ta dawo ta zauna a gurin yaran. Ita kuma ta ce ba za ta dawo ba, lalle sai a ebo 'ya'ya a kawo min. Ana wannan badakalar kuma sai ya yi sakin.
Badakalar ta ɓangaren ta. Ako aka yi mai wancan.
Yawwa, na tattara kaya na tura masa, ita kuma sai na kira ta. Na ce mata tana ina ne, ta faɗa min inda take. Na ce mata ina jin mun yi magana ni da ke mu yi zama na amana, mu yi zama na kishi na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Ta ce eh. Na ce to me yasa da zargi ya shigo cikin ranki baki kira ni ba? Ai mun yi wa juna alkawarin gaya wa juna gaskiya. Ta ce haka ne. Na ce to yanzu dan Allah ina haɗa ki da girman Allah, ki gaya min tsakaninki da Allah, barin ki gidan ya shafe ni ko bai shafa ba? Ta ce ai ni ce a ciki tsundumma.
To.
Na ce to gaya min duk abin da ya ɗaure miki kai kika bar gidan, ni kuma zan fahimtar da ke. Ta ce na ɗaya, kin ga gidan da nake zaune ɗakuna biyu ne. Ina ɗaya, ‘ya'yana suna ɗaya da kayan girki na da waye, ke kuma an ce hatta kajinki ma suna da gurin zama a gidan da kike. Na ce mata haka ne. Ta ce to gashi bikin ƙanwata ya kashe sama da miliyan 1. Jari an ce shi ya ɗauki jarin kaji wajen 500,000 ya bani, ita kuma so ɗaya taɓa saya mata injin markaɗe. Na ce shi ne? Ta ce shi ne. Ga nan ‘ya'yana ya tattara ya riƙe. Na ce to kin yadda daga Allah ba wani? Ta ce eh. Na ce to abin da zan gaya miki, idan ƙarya nake faɗa Allah ya jarabci ‘ya'yana da wannan abu. Kin ga bani da kamar su ko? Ta ce eh. Na ce to Allah kai ne shaida na. Na ce kin ga gida da nake zaune?
Kika dai bata labari.
Eh, na ce zan baki wannan labari ne ba don ina jin tsoron ki ba, sai dai ina so wutar da ta ƙone ni kar ta ƙone ki. Ki koma ki ci gaba da yin haƙuri da 'ya'yanki a ƙarƙashin ubansu kalar yadda Allah ya yi shi nan. Ke kaɗai ce matar da tunda kika haifi sama da biyu, uku, huɗu da shi, to ke kaɗai ce za ki iya zama da shi. Ki yadda da wannan. Na ce gida da kike gani, kuɗin hayan gidan nan ana biyan 150,000, wataran zai ban 80, wataran zai ban 70. Kin ga kenan inda nake zaune yake biya? Ta ce eh. Na ce in kin yadda, wallahi wallahi a bikin kanwata ruwa a kofi bawan Allah nan bai ɗibo ya kawo mun gudunmawa ba.
Ba sai ki bata labarin yadda kuka Kuka buga ba?
Yawwa, ruwa a kofi bai ɗibo ya kawo min gudunmawa ba. Na biyu, ‘ya'ya da kike magana, na ce in ya ban kuɗin cefane na sati, to wallahi na yi sati 4 ina ba kaina. Na ce mata mijinki maƙaryaci ne, in ma shi ya gaya miki ba gaskiya ya gaya miki ba, kuma wanda ya gaya miki ya gaya miki ne ki tunzura, abun ba haka yake ba. Na ce to ni bai taɓa ɗaukan naira ya sa min a jari ba, ina jin ya kai man shafawa gidanki. Ta ce ya kai. Na ce me ya ce miki akan man shafawa? Ta ce tun daga Legas ya siyo. Na ce to magana ne, wannan man shafawan da hannuna na yi shi. Katan biyu na yi shi, za a kai wa mai kanti, babu ko sisi a kansa, mantileta haka. Na ce kaji duk sallah, yanzu sallah wajen shida ana kai miki kaji, za a ɗebi kaji biyu ƙatti-ƙatti, kiwon na gida daban ake kai miki, za a kai miki kaji manya-manya guda biyu, a nawa ke ɗauka kai miki tunda bai ban naira ba. Na ce to in za ki yi haƙuri ki koma ki ci gaba da zama da 'ya'yanki, ni ban zo riƙe ɗan kowa ba. Yawwa, ki koma ki ci gaba da zama da 'ya'yanki.
Ki yi haƙuri.
Yawwa, ki yi haƙuri da mijinki, don haka ne ya fi dacewa da ke. Yawwa, shi ya fi dacewa da ke. Ke kika fi dacewa da shi saboda kin yi haƙuri kin tara 'ya'ya. Ni kan tawa ta ƙare a ƙarƙashin shi, zan je in ji da abin da ya haɗa ni da shi, ƙarin da ya ƙara min, Allah Ubangiji ya bani ikon kula da su. Kina ji ko? Ki yi haƙuri. Duk abin da kika sani aka gaya miki, wallahi tallahi ƙarya ne, kuma kar ki ƙara ɗauka. Gida dai kin ji yadda ake biyan sa.
Kika fayyace mata komai?
Na fayyace mata komai. Ta ce ta gode, sai yarta ta karɓi wayan. Allah ya saka miki da alheri, Allah ya saka miki da alheri. Ai ina gaya mata wallahi ta riƙe ki, ta riƙe ki, ke ba ki ƙullace ta da komi a ranki ba. Amma wasu ne suke ziga ta, suke nuna mata abin da take yi. Na ce in zan gaya miki irin illar da mijinki ya mini, to ko uban 'ya'yana bai min shi ba. Sai da na haɗa kuɗin da zan siyi gida A wannan kuɗin, Anti Asama'u, ina jin 250,000 ne ya rage a kuɗin gidan nan, 1,300,000.
A lokacin.
A lokacin wannan kuɗi sai da suka lalace. Na duk na gaya mata, na ce to ba wai ina jin tsoron ki ba ne, a halin da ake ciki yanzu illar da ya min, ni uban 'ya'yana ma bai min shi ba, amma na bar shi da Allah. Abin da nake so in ƙara jaddada miki, ina addu'ar in dai abin da na yi masa ba daidai ba ne, to a cikin 'ya'yana Allah ya jarrabi wani da wadda za ta rama masa. In shi ma abun da ya mun daidai ya mun, ya yi addu'ar Allah ya sa a 'ya'yansa wani namijin ya auri 'ya'yansa ya aikata musu abin da ya aikata min, ni kan na bar shi. To shine ta koma gidan ta samu wannan kayan nashi, sai ta kira shi take tambaya. Abin da zai baki mamaki, Anti Asama'u, da yake wasu matan ba Allah a zuciyarsu, wallahi tallahi kin ga dai maganar da muka yi da ita ko, wallahi da ta kira shi ta ce mishi wai dunni nake kiranta take gaya mata wannan hidindimun da yake yin.
To.
Saboda kar ta faɗi matar abokinsa a samu matsala ko? Sai ta ce wai dunni nake gaya mata, yanzu kuma da ta fita ta gane gaskiya, ita ta dawo ɗakinta.
Ta ce.
Eh, ai ba son sa nake ba, inda ina son shi da ba zan dinga gaya mata haka don ta watsar da 'ya'yanta, ni kuma ba riƙewa zan yi ba. Ya turo mun baƙaƙen maganganu ta voice, na ce na gode, Allah ya saka, ni da kai wanda ya yi wa ɗan uwansa ba daidai ba Allah ya saka masa. Ni kan na barka da fitar rana faɗuwarta. A zaman da nake, Anti Asama'u, ina neman kuɗin ina samu, amma ɗawainiyar da take gabana ba na ganin ina samu. Ƙarshe ma yanzu babu jarin. Ga wa'yancan yara biyu da na gaya miki, yanzu shi namijin gareji so ake yi in saya masa abun da za a yaye shi da shi, ba ni da shi. Ita babbar ta samu miji, za ta yi aure, a sa a ɗaga, a sa a ɗaga, ni ne zan yi, ba ni da abun da zan yi, Anti Asama'u, yanzu a zaman da nake kenan, ga yaran da nake jinya masu matsalan depression.
Masu shan magani.
Kin gani, suna nan suna shan magani a yanzu haka. Gani ga ɗansa, tun da haka ta faru tsakanina da shi, wallahi tallahi Anti Asama'u, ₦5 ko ɗan bai da lafiya ni ne, ko bai ci ba ko ya ci ni ne. Mu yanzu rai shida, ga yara biyar, gani ni ta shida, zan biya haya, zan mana, bana so in koma kan mahaifina. Mahaifina Allah ya masa jarrabawa, shi ma yanzu sai an ɗaga sai an kwantar, babu ƙafafu. Kin gani, shi ma tallafin yake nema. To wallahi a halin da nake ciki yanzu kenan, Anti Asma'u. Shi yasa nake cewa in wani lokaci idan ba dan tunawa da yadda Allah shine mai yi ba, ya kamata kawai ina tafe ina ta ihu, saboda duk ko ta ina damuwa ne da ni, bani da memun, bani da kuma wanda zai bani, babu kuma wanda zai tallafe ni. Shi wannan ina so ya ba ko kuɗin makarantar yaran ne ma ya rinka taimaka min, ya rinka biya musu makaranta. Yanzu haka kwanan nan bai fi sati 2 ba kenan, su biyun suka yi saukan izu 30 30.
Su yara.
Eh, wanda a baya abin da ban gaya muku ba, na bar ita babbar izunta 10, ita mai binta izunta 7, ta ukunsu izunta 4. Wallahi tallahi saboda damuwa da lalurar rayuwa da aka jefa yaran nan a ciki, wallahi ita mai 10 nema nake samun da littafi in tana gani tana iya karantawa, amma wallahi wa'annan yaran, ita mai hudun ko wallahi ko ɗaya na rantse da Allah kamar wanda aka sa delete a kwakwalwarsu, wanda za mu zauna duk tsakanin magariba da isha'i za mu zanna muna tilawa. Yanzu daga ɗauko su gashi na yanzu biyu sun haɗa izu 30, ita waccan mai hudun yanzu gurin 10 ita take shirin haɗawa. Yanzu suna da izu 30 30, ina sa ran nan da baɗi su ma su yanzu ana suna yan muna fata an haɗa su da masu sauka, wancan sun yi sauka, su sun yi izu 30 30.
To, wannan shine
A nan nake roƙon duk wanda Allah ya sa ya ji wannan labari na ya taya ni da addu'a da Allah ya shiryar min da yarana, ya bani yadda zan yi in kula da tarbiyyarsu da iliminsu, don komai ya koma na kuɗi a yanzu, kuma ba wanda zai mun sai Allah. Ina roƙon a taya ni da addu'a. Ubangiji Allah ya raya su ya musu albarka tare da 'ya'yan musulmi baki ɗaya gaba ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina jaddada godiya ta a gare ki da kuma Dala da duk ma'aikatanku. Allah ya saka muku da alkhairi.
To masu sauraro, labarin Mai Da Allah kenan, to Allah ya dafa, kuma da fatan kun ji yadda shirin ya kasance. To sai dai me aka ce, ku ne masu alƙalanci, mu dai namu kawowa. Baby Nice nake cewa mu huta lafiya.